Akwai wani abu da nake so zan yi bayani a nan, wanda mafiya yawancin lokuta mutane ana tafka wani babban kuskure, ko kuma halayya ce ta irin wannan mutanen, ko kuma mutum yana yi da gangan ne, Allahu a'lamu. Akwai wanda su fa a kullum burinsu su nuna sun san komai. Akwai wanda shi kuma ba ruwan shi fa da ya nuna ma ya sani, ko da ya sani zai ɓoye maka domin neman ya ci gaba. Kun san cewa akwai mai gidan da idan kana nuna mishi komai komai ka abu, ko kuma ka riƙa jin kamar kana cin mutanen da kuke tare da su gyara a komai, irin kai ka iya, ba wai baka iya ba ne. So akwai waɗanda idan kana musu haka fa, ka zo ka tarar da su a wuri, ko da akwai wata dama da za a baka na samun nasara, ba za a baka ba, saboda za su ga cewa ba za ka zo ka fi su. Ka bari idan lokacin ka yayi, ka zauna da ƙashin kanka, sai ka fito da duk wasu sirrika naka wanda ba a sani ba, sai a yi ta mamaki. Amma a farko in dai kana ƙasan wani, ko kuma kana nema, ko kana tare da wasu wanda suka wuce ka a wurin, kar ka nuna komai ka sani, ko ka sani ɗin ka riƙa nuna, ka riƙa bin su sau da ƙafa. Saboda menene? Halin rayuwar nan, duk abin da kake nema kuma sai fa ka yi haƙuri, ka bi a hankali. Kun san kuma kyakkyawan lafazi yana sa ka samu abin da kake so. So wannan abin da ka yi, mutane za su riƙa tunanin cewa wannan fa ko da a ce an ba shi dama fa zai iya zuwa ya fi mu. Kuma kana da wannan influence ɗin, amma menene? Kar ka nuna. Ka bari sai ka je can ka ware naka, sai ka fito da wasu tsare-tsaren, amma ba a inda kake ba ko inda kake ƙasan wani, saboda wannan zai disqualify ɗinka abubuwa da daman gaske. So akwai masu tafka wannan babban kuskuren, a kiyaye. Sannan kuma akwai wani abu guda ɗaya zuwa biyu da shi ma mutane suna gagarumin kuskure a rayuwa. Ka ce wai sai ka jira abokinka in za ka yi wani abu na nasara. Kar ka jira kowa, kar ka sake ka jira wai in wane bai yi ba sai ka tambaya, ƙila abu karatu ne, ci gaban wani abu ne daban, wai ina jiran wane. Wataƙila kai a lokacin kana da dama, idan fa ka tsaya jiran shi, shi bai da dama a lokacin. A lokacin da za ka samu dama kuma, a lokacin da za ka so ka yi, shi ya riga ya yi kuma ya bar ka a nan, kai ba ka yi ba. So kar a tsaya jira, jiran wani, ka ƙaddara ko da mutum ko ba mutum za ka yi, saboda a da da ba shi ba ka rayuwarka. So shi ne irin wannan, a kiyaye.